Duk yana nuna falalar azumi a matsayin sa na azumi. Gabar magana ta uku, kashe-kashen azumi. Azumi ya kasu kashi biyu, ko dai azumi na dole ko azumi na nafila. Wannan shine kashe-kashen azumi. Azumi na dole kamar azumin Ramadan, azumin kafara, ire-iren kafara da muka yi bayanin su a baya da wanda ba su ba, azumi na bakance, duk waɗannan azumi ne waɗanda suke na dole. Abinda ake nufi da azumin bakance, kai ne ka wajabtawa kanka ibadar da kafin ka wajabtawa kanka ita mustahabi ne, ba dole ba. Ke ce kika wajabtawa kanki azumin da kafin ki wajabtawa kanki shi ba wajibi ba ne a kanki. Ganin damar ki ne ki azumi na nafila kawai dan ganin dama ranar Laraba mai zuwa ko ranar Talata mai zuwa, ganin damar ki. Amma tun daga yau sai kika ce na yi wa Allah alkawalin sai na azumci ranar Talata mai zuwa. To lokacin da kika furta haka ya zama bakance, ya zama tilas, yanzu ya tashi daga nafila ya koma wajibi. Na azumin bakance kenan. Idan baki ba ana binki bashi daga nan har tsawon rayuwar ki sai an yi miki wannan, sai kin yi wannan azumin. Idan Allah karɓi rayuwar ki baki biya ba, sai a bincika cikin bashin da ake binki banda bashin mutane, sai a tambaya akwai bashin Allah akan ta ko ba bashin Allah akan ta. Eh, akwai azumi na kafara akan ta bata yi ba, to sai a yi mata. Akwai azumi na bakance bata yi ba, sai a yi mata. Ashe kenan azumi na bakance ma dole ne. Da haka dai da Ramadan da azumi na kafara da azumi na bakance, wannan duk azumi ne na dole. Amma azumi na nafila na ganin dama wannan suna da yawa. Akwai wanda yake mutlaq, akwai wanda yake muqayyad. Idan an ce muqayyad, wanda aka yi masa iyaka da wata rana sananniya, kamar azumin sita Shawwal, kaga an kayyade shi ne da cewa a cikin Shawwal din ake yin sa. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari da ke cikin Sahih Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya azumto ta Ramadan sannan ya bi bayan da azumi guda shida cikin watan Shawwal, za a ba shi ladan kamar yayi azumin shekara. To kaga wannan ana buƙatar kwanaki shida a cikin Shawwal, sawa'un a goman farko ko a goman tsakiya ko a goman ƙarshe, a haɗe da juna ko a rarrabe da juna, duk yadda mutum ya yi azumin Shawwal din yayi. Amma dai ka'ida dole ne ya zanto a cikin Shawwal ya yi shi, bai bari Shawwal ya wuce ba. In Shawwal ya wuce to kuma sai wata shekarar kenan. Ga azumin ranar Arfa, wanda manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari cewa yana kankare zunubin shekara biyu. Azumin ranar 9 ga wata, jajiberin babban sallah, kaga shi ma na an kayyade shi ne da wannan ranar. In ta wuce mutum bai mutu kuma sai wata shekara kenan. Ba a rama shi a ce a yi wata rana a madadin ita wannan. Ga azumin Tasu'a da Ashura, wato ranar 9 da ranar 10 ga watan Almuharram, wanda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalarsa cikin hadisin Muslim. Yace babu azumi mafi lada bayan Ramadan irin azumin da za a yi cikin watan Muharram, kamar yadda babu sallah mafi lada bayan sallar farilla irin sallah da za a yi ta qiyamul layli. Haka manzo Allah bai da cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Kaga shi ma wannan azumi na 9 da 10 ga watan Al-Muharram ai iyakar sai shine da wannan rana, in ranar ta wuce sai kuma wata shekara. Ga azumin Litinin da Alhamis, wanda manzo Allah ya lazanci shi yake kuma ya kwadaitar da mutane su yi. Ga azumin ranar 13 da 14 da 15 ga wata a tsakiyar kowane wata, wanda Imam Bukhari ya kulla babu a kansa a cikin Kitabun Siyam. Kaga duk wannan an iyakance shi da lokaci da rana sananniya. To wannan shine azumi wanda aka yi wa iyaka da lokaci na nafila, ba na dole ba, amma an masa iyaka da lokaci. Daga nan sai kuma azumin da aka ƙyale shi ba a yi masa iyaka da lokaci ba. To wannan duk ranar da kika ga dama za ki iya yin azumi in kin ga kina da sha'awa, sai dai kawai ki iyakance waɗansu ranaku da shari'a ta yi magana a kansu. Yanzu kamar ranar Juma'a, manzo Allah ya hana mutum ya azumce ta ita kadai ba tare da ya haɗa ta da wata rana ba. Saboda haka kin ga wannan mutum ba zai azumci ranar Juma'a ba ita kadai, dole sai in yayi Alhamis sannan ya haɗa da Juma'a. Kamar azumin ranar Asabar, manzon Allah ya hana yin azumin nafila a ranar Asabar sai fa in ya zanto azumi ne na tilas. To amma banda wannan, Litinin, Talata, Laraba kina da dama ki azumi kawai ki ce jibi Litinin zaki azumi, kina nufin da sita Shawwal ana wato ainihin Litinin da Alhamis yayi.
Kina nufin zaki talata ranar azumi, ma'ana kina ke zaki azumi ranar talata, kina nufin ba tare da kin ƙayyade da lokaci ba. Da haka dai azumi ya kasu kashi, azumi na farilla da kuma azumi na nafila. Shi azumin nafila ya kasu gida biyu, ko dai ya zama to muqayyad ko ya zama to mutlaq. Muqayyad wanda aka iyakance shi da ranaku da watanni sanannu, da kuma mutlaq wanda aka sake shi ba tare da iyakance lokaci ba. A nan.